To, kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga cikin shirin gonar nishaɗi.
Daga sashen Hausa na Randawa Media Concept muke gabatar maku da shirin gonar nishaɗi. Yau ina tare da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Hausa a cikin shirin gonar nishaɗi. Za mu so mu ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron wannan kafa mai albarka, sunana Injiniya Ibrahim Adam, a wanda aka fi sani da ɗan sarauta.
Ya zuwa yanzu waƙoƙinka sun kai guda nawa?
To, dangane da waƙoƙi dai ba na iya ƙayyadewa in ce sun kai kaza, sai dai hasashe kawai in ce za su iya kai kamar guda 100. Wannan shi ne.
Wace waƙar ce aka fi sanin ka da ita?
To, a bisa dai hasashe irin nawa, waƙa na wanda ya sa aka sani sosai ita ce waƙa ta da nake cewa Jamlashi da sosai.
Wace waƙa ce za ka yi wa masu sauraro albishir da ita?
Ina yi wa masoyana albishir da sabon kundin waƙoƙina, wato album ɗina wanda zai fita ba tare da daɗewa ba insha Allahu. Wannan album dai na sa masa suna Jamlashi, wanda waƙa ta ta Jamlashi ita ce za ta jagoranci album ɗin tare da sauran waƙoƙi. Na gode.
To, bari mu shakata da wannan waƙa ta Injiniya Ibrahim Adam ɗan sarauta mai suna Jamlashi. Ko da ji dai na san lamarin soyayya ne wannan Jamlashi ɗin.
Jirgin masoya idan sarauta yau za ya kai ni Malumfashi. Na yi tsintuwa a Malumfashi, ku jira ni karku min fassara, ɗan sarauta in samu sauƙi.
Tsintuwa ta so a Malumfashi, fasarar masoya kan Jamlash, asilar ta soya inganta.
Da haɗuwar mu ne tamkar wasa, ji nake kamar an yi baiko.
Ya yi tsintuwa a Malumfashi.
Zuwa gidan biki a Malumfashi, zuciya ta sanai ta yin dako.
Ya yi tsintuwa a Malumfashi.
Siminci ya kulle da duka dangin.
To madalla, da wannan kuma shiri na gonar nishaɗi muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na safiyar yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Domin samun shirye-shiryen sashen Hausa na Randawa Media Concept, sai ku yi subscribe na YouTube channel ɗin Randawa Media Concept da kuma pejin mu na Facebook Randawa Media Concept domin samun shirye-shiryen mu da zafin su. Mun gode. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka mini wajen gabatar da shirin, musamman ma Nabila Abbas, Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa da kuma Zainab Bayar Allah.